Da su ta sanadiyan da na san su kenan.
To yanzu shiga ka wannan harka, kimanin mutum nawa ka kashe?
Ai ni shiga na wannan harka ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To kai sanadiyan satan mutane nawa?
Rundunar 'yan sanda sun yi nasarar cafke wani magidanci wanda ya sa aka yi garkuwa da mahaifinsa, inda ya haɗa baki da 'yan bindiga suka yi garkuwa da mahaifinsa suka ba shi 2,000. Ku saurari zantawar da manema labarai sun yi da wannan magidanci domin jin cikakken abin da ya faru.
Haɗuwa da su ta sanadiyan da na san su kenan.
To yanzu shiga ka wannan harka, kimanin mutum nawa ka kashe?
Ai ni shiga na wannan harka ko bindiga ban taɓa riƙewa ba.
To kai sanadiyan satan mutane nawa?
Sanadiyya guda ɗaya ne wanda na ɗauki lamban ƙanin babanmu na ba Ayuba ya tura ma Isa aka je aka kashe shi ne wanda na yi sanadiyan. Sauran duk wanda zan lissafo muku kiran mu ake yi, kiransa ake yi, aka kira sai aka kira ni ma sai mu haɗu.
In na fahimce ka, shi wannan kanin baban naka da ka ba da lamba shine aka kashe?
Eh, shi ne aka kashe shi.
Kanin babanka?
Eh.
Shi waye wannan?
Alhaji Kadade.
To sun lissafa abubuwa da ya faru da dama, an ce da kai aka yi satan low prosi, wato asibitin kutare.
Zahiri.
Aka ɗibi mutane takwas. Ka san kun kai farmaki ofishin 'yan sanda.
Zahiri.
Kana cikin wanda suka kai farmakin nan a lokacin kana wajen?
Ni lokacin muna wurin gidan ne. Wanda ya zo ya kawo farmaki ƙofar ofishin 'yan sanda Isa ne.
To kun je kun ɗauki Profesa Aliyu Muhammad da ke nan Wusasa.
Eh.
Har aka kashe ɗan shi. Wannan da kai aka kitsa ko kai ka kitsa shi?
Ba ni na kitsa shi ba.
Amma da kai.
Ibrahim Dogo shi ya bada aikin. Amma ni sun taho da ni ne akan akwai inda suke tunani wasu kwazanzami ba za su gane ba, zan nuna musu hanya. Amma Ibrahim ya bada aikin kuma an kashe shi.
An ce akwai wata likita ma da kuka
Kwanan baya kun je zangon nan, zangon Zangon shanu, kuka ɗauki mace mai ciki.
Mun je zango. Eh. Mun ɗauki wata mace a
Aka yi artaba da ku. Ba mu bayanin yadda abin ya faru.
Nan ma nan da Usman Mai Adda da Hamisu su suka kira aikin, suka kira mu nan da Nuhu da Nura da Idi da Sha'aibu.
To yanzu
Miliyan nawa kuka karɓa a hannunsu?
Ai ni duk ban bi su dauji ba, su gaya min kuma abin da aka ba su.
Nawa aka baka kai?
A na lebresi da suka zo sun bani 2,000, suka ce man sai in sun je diyan da kenan zan ji a waya.
To.
Da suka je kwana 2 na ƙara kiransu a waya, suka ce man idan ina da ƙarfi in zo in karɓa. Tun daga nan ban ƙara yi musu magana ba. Wa'innan ma duk da aka zo aka yi ban ma musu magana saboda abin da ya faru ba.
To na bayan fa nawa aka baka?
Ko sisi ba a bani. Wannan 2,000 da aka bani a lebresi shi kenan abin da aka bani.
Kun karɓi miliyan 10 wajen Profesa Aliyu Muhammad. Nawa aka baka?
Ba su gaya man yanda aka bani, ba su gaya man yanda aka bayar ba, kuma ba su bani ko sisi ba a wannan.
Kana da bindiga taka?
Ban da shi.
Ina kake, ya kake kana shiga cikin masu makami kuna tafiya aiki?
Ni iyakan wuƙa nake ɗauka.
Yanzu tana ina wuƙar?
Wuƙan tana gida.
A ina ka ajiye ta?
Wuƙan tana saman kushin ne. Mata ma na bin mata na tana yanke yanke da shi, yanzu ma ban ɗauka tun daga.
Kana da mata?
Kana da aure kenan?
Ina da mata.
Ƴaƴanka nawa?
Yar ƴana ɗaya ne, watan ta ma 4 ne.
To yanzu gashi hukuma ta sami nasarar kama ka.
Zahiri.
Ya kaji da aka ce an kama ka?
Na ji wani iri a jikina.
To ka yi nadamar aikata hakan?
Ina ma kaina addu'a da ma 'yan uwa musulmi. Allah.